Wannan bidiyon da nake yanzu sako ne zuwa ga 'yan Hausa fim, ma'ana 'yan Kannywood. Eh, wannan bidiyon sako nake turawa da zuwa ga 'yan Hausa fim, ma'ana 'yan Kannywood, musamman mawaka. Alhamdulillah, yanzu shekara ɗaya da yin zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Lokacin zaɓe mun fito mun ta ba da shawarwari, mun sha zagi da baƙaƙen maganganu. To alhamdulillahi, yanzu shekara ɗaya da yin zaɓe, da mu da ku duk ubanmu muke ci. So ina fa a fahimta na shine a yanzu za mu ba da shawarin za ta iya yin amfani ko kuma za a iya fahimtar mu, saboda lokacin da muka fito muka bayar ido ya rufe saboda ana samun na goro. 'Yan Hausa fim, kun yi amfani da soyayyar da mutane suke muku, musamman mawaka wanda suka haɗa ƙungiyoyi. Akwai ƙungiyar Abdul Ahmad mai kwashewa, akwai ƙungiyar Rarara da kuma sauran ƙananan ƙungiyoyin. Wayannan ƙungiya biyun su ne ƙungiya da aka sani manyan ƙungiyoyi a wannan lokacin. Kun fito kun yi amfani da soyayya da al'umma suke muku, masoyanku, kun tallata musu mutane. A lokacin muka fito muka ce ku daina amfani da soyayyar da al'umma suke muku kuna tallata musu mutane wanda ku da kanku kuna da yaƙini da tabbaci da sanin tarihin wa'annan mutanen na cewa ba mutane ba ne masu adalci, kansu suke so, kuma sun fito ne suna so ku yi tallasu don mafitarsu, ba wai don kishin al'ummar ku na arewa ba. Babu irin zagin da ba a mana ba. Idan mutum ya ga yana mawaƙi, aka ga yana da fans, sai a yi amfani da soyayyar da mutane suke mai a matsayin shi na wanda idan duniya ke kansa, sai a janyo sa a cikin wata tafiya, sai a dinga amfani da fuskar shi ana zuwa ana campaign, ana cusa wa mutane ra'ayi, ko kuma yana wa mutane ƙarya suna ɗauka. Yanzu siyasa ta wuce, shekara ɗaya da mu da ku duk mun ga result, kowa ubansa yake ci. Yawwa, hasali ma ku da kuka fito kuka wa Tinubu campaign a lokacin da ku da shi ake nunowa kuna rawa tare, a cikin ku a yanzu babu uban da ke da damar ganin Tinubu wallahi. Dan a cikin 'yan Hausa fim da na sani yanzu, ba zan iya kawo maka iya mutanen da na sani yanzu, banda ka cire Rara, irin su Rahama Sadau, su Ali Nuhu, wallahi babu wanda ke da ikon kallon Tinubu. Kun tallata shi, ya take ku ya wuce. Ku kanku ba ku da ikon ganin sa, balle ku gaya mai matsalar da arewa take ciki, balle mu. Iya hanyar da muke da shi na gaya wa duniya halin da muke ciki shine social media. Ku kanku a lokacin na baku shawari, na ce babban matsalar da kuka samu shine san zuciya, sannan kuma kun mai da industrin ku ta koma gida-gida. Idan ba Kannywood da ba gida-gida ba ce, da ba haka kuke ba. Na ce muku shawarin da zan baku shine da Kannywood kanku a haɗe yake, zuwa za ku yi ku zauna a Tinubu lokacin da idan shi ya rufe yake neman shugaban ƙasa, ko me zai yi. A matsayin ka da kake neman shugaban kasa, mu ne yan Kannywood, mun fi kowa mabiya arewacin Najeriya, za mu ma campaign, ba mu buƙatar ko sisi a wajenka. Abin da muke so shine ga lauyan mu, ga lauyoyinka, a yi a rubuce, za mu maka campaign duk garin da zaka je, za mu bi ka, za mu tallata ka iya gwargwado. Amma idan ka ci abin da muke so, za mu kawo maka masu girke kyamara mutum biyar, masu riƙe light mutum biyar, editor mutum biyar, makeup mutum biyar, directors mutum biyar, producers mutum biyar, masu kaza mutum biyar. Amma idan muka kawo ma wayannan mutanen, so muke ka fita da su ƙasar Turai, a kai su India ko America inda ake ingantaccen fim, a musu training na shekara 4. Idan sun dawo, ka mana a rubuta cewa za ka siya mana irin kayan aikin da ke can, mu zo mu ci gaba da inganta sana'ar mu. Dan girman Allah, a wannan lokacin da idan Tinubu yake rufe ba zai musu ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko kafara ba zan ba zai karɓi wannan abu kudirin naku. Musamman kun nuna mai ku mutane ne masu kishi wanda suka san daraja da balin kansu da sana'arsu. Ba dan duni ba wai za mu ma kamfen dan kuɗi ba ne, ga abin da muke so ka mana mu yi a rubuce. Idan aka gama zaɓe, wallahi sai ya muku wannan, sai ya cika muku wannan buƙatar, ko dan kar shekara 4 ta zo ku ƙi mai wani kamfen. Amma aka ƙi, wayannan su zame su karɓi miliyan 2 a raba muku 50,000 50,000. Wani ma bai barin hotel da shi da karuwai sai ya cinye kuɗin kafin yake komawa gida. Yanzu ga zaɓe ya ƙare, da mu da ku uban ku muke ci. To muna jiran zaɓen gaba, Allah ya sa mu ga wani tsinanne da zai yi amfani da damar shi ce zai zo ya tallata wa ƴan uwanmu ƴan arewa wani tsinanne. Wallahi da mu da shi, wallahi sai mun yi fito na fito. Yadda kake da baki zaka fito ka faɗa a kalle ka, haka muke da bakin da za mu fito mu gaya wa mutane gaskiya, kuma sai sun bi.